Warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin wannan bidiyo tamu, ko kuma in ce cikin wannan channel namu. Kamar yadda na saba kawo mana bidiyo, ma na ƙara kama wani ƙayataccen bidiyo wanda zai amfani baki ɗayan mu. A wata platform ne wadda nake so in mana bayani akan ta. Wannan platform ɗin garanti ana samun kuɗi a cikin ta ba tare da ka sha wata wahala a cikin wannan platform ɗin ba. Hanya ce mafi sauƙi da zaka samu kuɗaɗe, ko kuma in ce zaka samu kuɗi a cikin wannan platform sosai. Hanyoyi da yawa ne sun kai, za su iya kaiwa biyar. Hanya ta farko, zaka iya samun kuɗi ta Facebook. Hanya ta biyu, zaka iya samun kuɗi ta Google Play Store. Ta hanya ta uku, zaka iya samu ta application, hanya kala kala da. Hanya ta biyar kuma, zaka iya samu ta referral. To wannan hanyoyin zaka iya shiga ne, ba wani hanya ba ne wanda zan ce wai sai ka shiga Facebook tukun zaka yi wannan. Kawai zaka danna, zaka yi following nasu ne, ko kuma ka danna musu like, ko kuma ta YouTube zaka danna musu subscribe. To wannan hanya ce zaka rinka samun kuɗi a cikin wannan platform ba tare da ka sha wata wahala ba. To farko directly zan ajiye muku link nashi a description wannan bidiyo ta mu. Kana clicking da zai kai ka wajen da zaka yi register. To farko directly bari mu je mu fara register, amma idan yau ne farkon shigon ka cikin wannan channel, kar ka manta da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, ka zabi all, domin muna sake muku sabbin videos na mai ringa shiga cikin wayan ku nan take. Kuma dan kar ka manta da ka danna like akan wannan bidiyo tamu, kuma kai sharing zuwa wajen kowane abokin ka ko da mu kowa ya amfana da shi kamar yadda kai ma ka amfana da shi. Yanzu farko da za mu je mu ɗauko wannan link namu da za mu yi clicking ya kai mu cikin wannan application din. Yanzu already gashi nan mun riga mun taɓa link namu, zai loading ya kai mu cikin wannan platform ɗin wajen da za mu yi register har mu samu kuɗaɗe a cikin wannan platform ɗin. To yanzu hanya dai ta farko, yanzu game da kuke gani gashi nan gurin, za su nuna mana mu sauke wannan application ɗin, sai mu sauke shi a cikin wayar mu kamar da kuke gani haka. Farko dai abin da suka fara tambayar mu, sai mu sauke wannan application kamar da kuke gani haka. Taɓa wannan application ɗin da ya ce zai loading, zai kai mu cikin Google Play Store namu wajen da za mu yi downloading nashi. To mun yanzu already mun riga mun yi downloading nashi, sai mu danna alama ta open kamar da kuke gani. Bayan mun danna alama ta open kamar da kuke gani, zai kawo mu cikin wannan application din, zai yi loading ya kawo mu cikin wannan application din. Bayan ya kawo mu kamar yadda kuke gani, yanzu gashi nan ya fito da wani fuskar da za mu yi. Yanzu idan muna da account a nan gurin, za mu danna alama log in to your account. Nan kuma gashi nan create free account. To kamar yadda kuke gani haka, sai mu danna nan gurin, tunda sabon buɗewa ne, sai mu danna nan gurin create free account. To kamar yadda kuke gani yanzu bayan mun danna alama ta create free account, kamar yadda kuke gani a nan gurin, za ka sun ce ma ka sa sunanka. Yanzu kamar yadda kuke gani za mu yi register ne tare da ku, kowa ya ringa kallo kamar yadda kuke gani haka. To yanzu farko dai sai mu ɗauko number wayar mu da muke so, sorry, sai mu sa sunan mu, full sunan mu kenan kamar yadda kuke gani haka. Yanzu gashi nan sai mu sa sunan mu kamar yadda kuke gani haka. To nan kuma kasan da suke mana magana nan gurin your referral.
Wani invitation ɗin code ɗin nan da kake gani, shi zaka ɗauko ka sashi a wajen nan. Kana ɗaukowa, in ka ɗauko shi ka sashi a wajen, sai ka danna alama ta sign up. Kana danna alama ta sign up da ka riga ka ɗauko shi kenan. A zaman wannan shine invitation code ɗin kenan. In baka sa shi ba kwata-kwata, abin nan ba zai taɓa yiwuwa ka samu har kai register ba kuma ka shiga kai amfani da shi ba. To wannan shine da ka samu idan kai copy nashi kamar yadda kuke gani. Ga invitation code na ajiye muku shi a saman nan kamar yadda kuke gani, kuma zan ajiye muku link nashi, zan ajiye muku shi a description wannan bidiyo. Kana taɓa shi zaka iya kallon shi a ciki ma ba tare da ka sha wata wahala ba, zaka samu ka yi amfani da shi. To sai ka danna alama ta sign up. Kana danna alama ta sign up da ce zai tafi ma ya ajiye mata.
Sai ka danna sign up zai tafi. Yanzu misali mu yanzu gashi nan, yanzu sai mu danna, kamar da kuke gani yanzu gashi mun danna, sai mu danna nan gurin alama ta sign up nan. Muna danna alama ta sign up nan kamar da kuke gani haka, za su ƙara tambayar mu a nan gurin mu sa username namu kamar da kuke gani haka. To yanzu zai mu ƙara sa username namu kamar da kuke gani haka. Sorry, sai mu sa username namu wanda za mu yi amfani da shi a cikin application namu. Bayan mun sa username namu a nan gurin, sai mu ɗauko email namu, mu sa email namu kamar da kuke gani haka. Sai mu sa email namu. Sorry, yanzu already mun riga mun sa email namu, sai mu ɗauko password namu, ƙirƙira password ɗin da muke so mu sa kamar da kuke gani haka. Sai mu sa password ɗin da muke so mu sa. To yanzu already mun riga mun sa number, mun riga mun sa password namu, sai mu danna nan gurin create account. To kamar da kuke gani yanzu wannan a sunan already an riga ya amfani da shi ma. Yanzu sai mu sa, yanzu misali sai mu sa, sorry, sai mu ƙara danna. Yanzu kun gani again sun ƙara ce mana wannan username ɗin a riga an yi amfani da shi. Sai mu ɗan ƙara wannan number again kamar da kuke gani haka, sai mu sa. To kamar da kuke gani yanzu mun ɗan ƙara wannan number a gaba. To dati zai shiga da mu cikin wannan application ɗin da dati ko cikin wannan platform ɗin. To a nan gurin kamar da kuke gani haka, za su turo mana wani message a cikin, za su turo ma wani code ɗin da dati za su turo ma cikin message.
Ta cikin email naka da zaka ɗauko shi kai copy nashi. Yanzu mun tsaya mu je email namu ɗauko mu copy nashi. Kamar da kuke gani, yanzu mun shigo cikin email namu, sai mu copy na wannan link, a wannan code da suka tura mana, sai mu je mu paste nashi a cikin wannan abu. To kamar yadda kuke gani, yanzu mun dawo, sai mu paste nashi. Kamar yanzu mun yi copy nashi, sai mu paste nashi kamar yadda kuke gani haka. Bayan mun paste nashi, sai mu danna nan gurin alama ta continue. Muna danna alama ta continue a nan gurin, zai ƙara fito mana da wani tsari, sai mu cancel nan wajen. Zai fito mana da tsarurruka nan gurin. Na farko dai za mu yi setting na gender mu kamar da kuke gani haka, sai mu danna in kai namiji ne, in ke kuma mace ne sai ki danna female na kasan, in namiji ne sai kuma ka danna male kamar da kake gani haka. Sai mu yanzu sai mu danna alama ta male. To na kasan nan kuma sai mu zaɓa state ɗin da muke yanzu kamar da kuke gani haka. Sai mu zaɓa state ɗin da muke yanzu, mun riga mun zaɓa. Sai mu zaɓa LGA da muke kamar da kuke gani haka. Yanzu nan ma mun zaɓa, sai mu danna nan gurin set location nan wanda kuke gani alama ta blue nan, sai mu danna alama ta set location. Muna danna alama ta set location nan, za su nema mu sa hoton mu kamar da kuke gani haka. Sai mu shiga mu je mu zaɓo hoton da muke so mu sa kenan. To yanzu already gashi nan mun riga mun ɗauko, sai mu danna apply ɗin nan. Muna danna apply kamar da kuke gani haka, zai loading, zai kai mu wajen da shikenan, zai ɗauke ya kai mu wajen da za mu jira shi yanzu. Bari mu jira shi yanzu ya gama loading ɗin, sai mu yi apply nashi, sai ya tafi. To kamar da kuke gani haka, yanzu gashi nan mun riga mun yi wannan nashi, sai mu danna nan gurin alama ta click to process. Yanzu mun danna nan gurin alama ta click to process, zai loading. To kamar da kuke gani haka, zai zaɓe mu mu zaɓi date of birth namu kamar da kuke gani haka. Yanzu sai mu zaɓi date of birth namu kamar da kuke gani yanzu haka muna sawa, sai mu zaɓa kamar da kuke gani haka. Sai ka zaɓa shekaran da kake so. Yanzu mu tsaya mu zaɓi shekaran da duk muke so kawai. Yanzu mun riga mun zaɓa a nan gurin, sai kalla ƙasa nan sun ce mana set your religion. Kamar da kuke gani sun ce mana set your religion. Idan gashi nan mu Islam ne, sai mu sa Islam kamar da kuke gani. Sai mu danna a nan gurin alama ta continue. Muna danna alama ta continue, zai kawo fuskar nan kamar da kuke gani. Bayan ya kawo fuskar nan, za su ce mana get start now. Nan ma gashi nan sun ce mana become a member. To kamar da kuke gani haka, to get start now ɗin kamar da kuke gani, sai mu danna a nan gurin alama ta get start now ɗin kamar da kuke gani. Bayan mun danna get start now ɗin nan, gashi nan link ɗin da duk zaka samu kuɗi, wannan zaka samu 100, wannan zaka samu wannan dai, gasu nan dai kala kala. Idan ka taɓa kan nan daci zai ƙara kawo kana fuska kamar da kuke gani. Sai mu baya kamar da kuke gani, sai mu koma ɓangaren da aka sa N ɗin nan, wannan da aka rubuta N. To sai mu danna wajen da aka rubuta N kamar da kuke gani haka. To yanzu already a nan gurin abin da nake son fahimtar da ku, za ka yi deposit na 1,000 cikin wannan platform ɗin. Idan ka yi deposit na 1,000 da zai kai ka, sai ka fara amfani da wannan platform. Hanya ce da sauƙi da zaka samu kuɗi a cikin. Sai mu danna nan gurin click here to pay now. Yanzu sai mu danna with your wallet, sai mu danna idan da banki, sai mu danna sama 100 wannan. To bayan mun danna a nan gurin kamar da kuke gani haka, zai kawo mu nan kamar da kuke gani. Sai mu jira shi ya gama loading. Sorry, gashi nan kamar da kuke gani yanzu ya kawo nan. Sai mu danna nan gurin change payment method. Ba da wannan muke so mu biya ba, sai mu zaɓa ga bank, pay with bank transfer. Kamar da kuke gani yanzu mun zaɓa pay with bank transfer. Zai gama loading, zai kawo mu wajen da za mu ɗauko, za mu samu number wayar da za mu number account da za mu tura a ciki. To da muna yin copy nashi, za mu je mu yi paste nashi, sai mu je mu tura wannan 1,000. Muna tura wannan 1,000 da zai shigo cikin wannan wallet namu, za su ba mu dama da za mu fara samun kuɗi a cikin wannan application din. Amma idan baka sa wannan 1,000 ba, za ka taɓa samun kuɗi a cikin wannan platform din da nake so nake mana bayani yanzu akan shi ba. To yanzu da mu yanzu already muna da account a cikin wannan platform din. Wannan kawai na mana ne dan domin kowa ya fahimta yadda ake wannan register da platform din. To yanzu duk da haka ma gashi nan network ya ɗan riƙe na ta loading. To duk da kun gane, yanzu da za mu koma cikin wannan wallet namu wajen da za mu koma ɗaya wannan account namu ɗaya. To kamar da kuke gani yanzu gashi nan, wannan shine account namu na ainihi wanda muka riga muka yi deposit na kuɗi kamar da kuke gani haka. To wannan hanya ce da za ku kalla a nan gurin. Duk wancan na farko yanzu sai mu danna nan gurin alama ta N. To kamar da kuke gani, idan mun danna alama ta N, gashi nan zai kawo fuskar nan. Wancan kuma bai kawo fuskar nan ba idan kun lura, saboda wancan sai ka biya 1,000 kafin ka fara earning a ciki. To wannan hanya, wannan na saman nan, wannan na farko na kamar da nake nuna mana, wannan shine ta hanyar referral, sorry, shine ta hanyar referral zaka samu kuɗi. Wannan kuma shine ta hanyar Facebook ko kuma Instagram ko kuma WhatsApp ko kuma Twitter. Yanzu za mu shiga wannan na Facebook ko kuma Instagram ko kuma Twitter nan. To kamar da kuke gani haka, yanzu gashi nan sun ba mu task kala kala wanda za mu samu ₦100, ₦50, gashi nan duka a ciki. To yanzu idan ka lura a nan gurin sun baka a perform a engagement task, sai mu danna nan gurin ta kasan nan kenan. Muna danna zai kawo mu nan gurin. Zaka dinga samun, akwai task da zaka yi har guda 83, za su dinga baka naira uku uku a ciki. To nan kuma ta hanyar Facebook ne zaka dinga samun Task za ka samu task 36 za ka samu kullum, za kuma duk a lokaci ɗaya za ka iya yin su ma gaba ɗaya. Nan kuma ta Google Play Store ne kamar da kuke gani haka. Nan kuma ga shi nan download and review of an Apple Store kamar da kuke gani, za su ba ₦60. Nan kuma follow account Audiomack gashi nan ₦10 haka dai, ga su YouTube, ga su nan dai duka da dai sauransu a cikin nan wajen. To wannan hanyar ce zaka samu. Yanzu misali idan kana so bi na Facebook, sai mu danna alamun gurin ta Facebook nan. To bayan mun danna alamun gurin ta Facebook kamar da kuke gani, sai mu danna nan gurin general your next task. To kamar da kuke gani muna danna, sai mu danna alama test. Bayan mun danna alama test kamar da kuke gani, za su ce mana a nan gurin za ka kalla cancel this task. To kar mu danna, sai mu danna do now, wannan alama ta do now ɗin nan. To sai mu danna alama ta do now. Muna danna alama ta do now kamar da kuke gani, za mu yi copy na wannan link din ne kamar da kuke gani. Yanzu misali sai mu yi click na kanshi. Yanzu sai mu ja shi mu yi copy nashi kamar da kuke gani. Bayan mun yi copy nashi, sai mu copy nashi, sai mu je mu yi pasting nashi a Facebook, mu yi searching nashi. Yana ciro mana, zai fito mana da wasu page ne. Yana kawo wani page da ce sai mu danna alama in following ne, sai mu following, in adding ne sai mu tura mai friend request kenan, sai mu adding nashi. Idan kuma like ne, sai mu danna alama ta like, sai mu yi screenshot na wajen. Bayan mun yi screenshot, sai ka zo ka nan gurin alama da za su kalli sun nuna mana your Facebook name, sai ka sa sunanka na Facebook, sai kuma sunanka na Facebook wajen da kai sunanka wanda kake amfani da shi a Facebook da kai searching din wannan page din har kai liking ko kuma kai subscribe ko kuma kai following. Sai ka zo kai screenshot din da kai na following din da kai ko liking da kai, sai kai screenshot, sai ka zo ka daura a nan gurin, sai ka danna upload proof. To kana danna upload proof din da zai koma cikin wallet naka ne, za su tura ma message, zai koma cikin wallet naka. To wannan hanya ce za ka samu. Ba masu bidiyon ne ta tsayi mu muku bayani sosai da har za ku gaji da kallon wannan bidiyo. To wannan shi ne ƙarshen bidiyo tamu a yau, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo tamu. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo tamu kuma, kar ka manta da ka danna alamar like akan wannan bidiyon, kuma kai sharing zuwa wajen kowane abokinka domin kowa ya amfani da shi. Mun gode. Amma kuma kafin mu je mu yi wannan, sai mu danna nan gurin alama ta more ɗin nan kafin mu tafi kamar da kuke gani, sai mu danna alama ta more kamar da kuke gani haka. To bayan mun danna nan gurin, sai mu danna a nan gurin wajen da aka rubuta place withdrawals. To kamar da kuke gani, sai mu danna alama ta place withdrawals. Zaka sa number account naka ne already, zaka yi setting nashi. Kana setting nashi da zaka sa kuɗin da kake so. Yanzu mun already mun riga mun yi wannan da. Yanzu misali sai ka danna alama, yanzu alama ta kan bayyana. Yanzu sai mu zaɓi bankin da muke so a nan gurin, sai mu sa number account, sai mu danna verify account. Muna danna verify account da zai kai mu, za mu yi verify na account namu kawai da idan muna son kuɗi sai mu sa amount, sai mu sa password namu, sai mu yi withdraw na shi. To wannan shine ƙarshen bidiyo tamu. Mun ji daɗi mun.